Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda kuka sani, ni dai sunana Nasir Salisu Jangul, wanda nake gabatar muku da Taskar Sha'irai a wannan tasha tamu mai albarka ta AMD TV Hausa, wanda muke nutsawa cikin ɓangaren sha'irai da ke cikin jihar Kano da ma faɗin Najeriya gaba ɗaya, wanda muke gayyato muku sha'irai daban-daban, mata da maza, wanda muke zaƙulo muku sha'irai daban-daban, muna yin hira da su domin su zo su baje hajarsu akan wannan harka. To yau ma mun yi ƙoƙari mun nutsa mun lalubo wata shahararriyar mawaƙiya ta yaban fiyayyen halitta wacce aka sani da ba sai dai na faɗa ba, za ku ji daga bakinta. Malama, sannu da zuwa. Yawa, zan so ki gaya wa masu kallon mu sunanki da ɗan takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amu alaikum salam.
Sunana Fati Musa, wacce aka fi sani da Fati Rayuwa. An haife ni a unguwar Ƙofar Wambai da ke gangaren Malafa. Na'am.
To, Fati Rayuwa, ke ce kika yi waƙar Rayuwa?
Ni ce.
Ke ce kika yi? To, Fati, kin ɗauki tsawon shekara nawa kina yin wannan waƙoƙi na yabo haka?
Na yi shekara 12.
An daɗe ana hidima. To, Fati, shin ke kike rubuta waƙoƙi na yabo ko kuma akwai wanda yake rubuta miki, ko kuma ke ma kina yin naki wani ya miki?
Eh, gaskiya ina rubutawa kuma ana rubuta min.
Yawwa. Kamar dawa da waye suke rubuta miki waƙoƙi?
Eh, da farko dai na fara a hannun Malam Balarabe. Shi ne Malam Balarabe Usaini Shugaba da ke Nuruddin Islamiyya.
Eh, gaskiya ne.
To kuma sai na dawo hannun Malam Zakari.
Malam Zakari.
Zakari Yusuf ba?
Eh, Zakari Yusuf.
Na'am.
Ƙofar Wambai, haka ne.
Daga shi dai yanzu gaskiya mutane da dama suna rubutun waƙa.
Gaskiya ne.
Ni ma kuma ina rubutawa.
To, kamar da wace waƙa da wace waƙa kika wallafa?
Na yi waƙoƙi da yawa wanda ban san adadinsu ba gaskiya. A ciki wa'inda na san mutane za su fi saninsu akwai Rayuwa, ce ta farko, akwai Marari, akwai Ɗaha, akwai Alasassata, ga su nan dai da su 'Yar Annabi dai da yawa.
Gaskiya ne. To, Malama Fati, kina da aure ne?
Gaskiya a yanzu ba ni da aure.
Ba ki da aure? To, Malama Fati, banda waƙoƙi na yabon fiyayyen halitta, akwai wasu waƙoƙi da kike yi ne daban, ko na talla haka ko kuma na waƙoƙi na fim haka da sauransu?
Gaskiya ba na waƙar fim, amma ina waƙar faɗakarwa.
Faɗakarwa, eh.
Kowace iri in dai faɗakarwa ce.
To, kamar ta tallafa ko ita ma ba ta Ba kya yin ta?
Ba na yi gaskiya.
Ikon Allah sai kallo. Wato gaba ɗaya an karkata an koma can ɓangaren ne.
Haka ne.
Za a yi waƙar yabon fiyayyen halitta kuma sannan za a yi ta faɗakarwa.
Yawwa, za a yi kuma faɗakarwa.
Wannan shine. To, Malama Fati, ana samun ƙalubale a cikin harkar waƙoƙi da kuke yi ko?
Haka ne.
To, kamar waɗanne ƙalubale da wane ƙalubale kika samu a cikin wannan harka taku?
To gaskiya kullum a cikin ƙalubale kake.
Gaskiya ne.
Sai dai kawai kai ka san me kake yi. Duk wani surutai na mutane, wance kaza wance kaza, duk ba shi ba ne, kawai kai dai ka kalli gabanka, kai abin da yake gabanka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi ne kawai.
To, Malama Fati Rayuwa, zan so ki ɗan rera wa masu kallon mu kamar yadda muka alƙawaranta musu, za ki rera musu ɗaya daga cikin waƙoƙinki.
Na'am. Eh, Annabi Faɗima ta fi ɗan kowa, sai na faɗa ko ina. Buga mini tambarin ya murna in yi farin ciki. ‘Yar Annabi Faɗima ta fi ɗan kowa, sai na faɗa ko ina. Bismillahi shakuru ga Allah na zama shakiru. A komai nai tunani na gane Allah ƙadiru. Gasken zuciya don isar Rasulu Mudassiru. In ka ce in yi ba wuya zan yi ya sarki muƙtaddiru. Cikin aya ta 55 Ahzabu ce.
Ku je ni ku bincika za ku ƙara sanin wai me ta ce. Allah da mala'iku aikin da suke yi ni na ce, a komai wanda ke yin salati za ka gaiface. ‘Yar annabi faɗo mata faɗan kowa sai na faɗa ko ina.
Akwai waƙar rayuwa, ina so ki yi baiti ɗaya, biyu, uku haka abin da ya samu wacce aka san ki da ita.
Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Allah salatin ka kai ta yi gun biyu abin fahari, da addadin ilimi da kuma yanda doka ba shi ƙadari, da alihi ban tabarruke riƙe ya tashi guziri. Allah salatin da duka masoya na annabi ta gari, shugaba abin so abin yabawa abin riko mai shiri, ko da kai ba za mu rabu ba. Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba.
Kin tsaya? To, duk da haka Allah ya saka da alkhairi. Malama Fati. To Malama Fati, akwai nasarori da ake samu a cikin wannan harka, saboda duk lokacin da ka danganci kana yin wasu abubuwa waɗanda suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to akwai nasara a cikin ta. To Malama Fati, wata nasara kika samu dangane da wannan alƙa da muke ciki?
Alhamdulillah. Babban nasara ta, ina godiya ga Allah da ya bar da soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan gaskiya a duniya ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. Dukkan wata nasara da wani yake fatan samu, alhamdulillah na samu. Ina masa godiya, na gode, Allah ya ƙara mu.
Gaskiya ne. To Malama Fati Rayuwa, idan mutane suna da buƙatar waƙoƙinki, a ina ya kamata su je su nemi waɗannan waƙoƙi?
Gaskiya waƙoƙina ba wahala suke ba. Inda ka tambayi waƙoƙin Fati Rayuwa ina ga ba za a rasa ba. Sai dai ko sababbi da suke zuwa yanzu, mai yiwuwa ko babu a wurin masu downloading.
Gaskiya ne.
To insha Allah in mutum ya neme ni ko ya nemi wani yaya na Mayi Musa zai iya samu.
Gaskiya ne. To a cikin waƙoƙinki akwai wanda kika ɗiba kika yi musu bidiyo ne ko kuma babu waɗanda kika yi wa bidiyo?
Eh gaskiya na yi bidiyon rayuwa tun shekarun baya. Sannan na yi wani bidiyo duniya. To gaskiya shi a Kaduna aka fitar da shi ne, shi yasa ba wai kowa ne a nan ya san shi ba.
Na fuskanta.
Sannan na yi wani bidiyo shi ma Khairul Bariya.
Gaskiya ne. Malama Fati.
Sai dai ban san ko nan gaba ba ko zan sake.
Gaskiya ne, Allah ya taimaka. Malama Fati, akwai mutanen da za su iya neman ki da ba da lambar wayarki, wanda harka irin wannan wani zai zo yana buƙatar ko za a yi masa waƙa, zai ɗauki nauyinta, zai buƙaci lambar wayarki wanda zai riƙa kiran ki.
Haka ne. Akwai 081 65 24 85 23.
Ita ce lambar da za a Gaskiya ne.
Insha Allah.
To yanzu Hajiya Fati, kina wana guri a zaune ne?
Ina unguwar Ƙofar Wambai.
A nan unguwar Ƙofar Wambai ko?
Insha Allah.
Gaskiya ne. To, Malama Fati, ina so ki ja hankalin masu kallon mu da kuma masu sauraron waƙa da kuma masu yin yabon fiyayyen halitta. Wane jan hankali zaki dangane da abubuwan da suke kaji-kaji haka na jama'a da yake faruwa a cikin harka?
Ya kamata 'yan uwana sha'irai da ma wanda ba sha'irai ba, sai mun cire ƙyashi, mun cire hassada, saboda gaskiya ita ce take damu.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya cire wannan to zai kai inda bai tunanin zai kai ba. Amma in dai da wannan a ranka, gaskiya ba za ka kai inda kake so ka kai ba.
Gaskiya ne.
Alhamdulillahi, ba alfahari ba, ba ne wa wani ƙyashi, ba ne wa wani mugunta.
Gaskiya ne.
Da haka gaskiya na kai inda ban yi tunanin zan kai ba.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Malama Fati, kina yin majalisi ne ko kuma ba kya majalisi?
Gaskiya ba koyaushe ba, ba kuma ko ina ba. Amma irin 'yan cikin mu maulidi haka ko dai wani abu Ba a rasawa.
Kamar maulidi haka. Ba a rasawa.
To harkar waƙa ta kai ki wasu jihohin ne ko kuma iya a cikin Kano kike yi?
Gaskiya waƙa ba inda bata kai ni ba.
Ko?
Duk inda bana tunanin ma zan
To ani alamun ki ne ma ya nuna min wakin taɓa zuwa Saudiya wallahi. Eh?
Alhamdulillah.
Kin je Saudiya ko?
Na yi aikin haji shekara da ta wuce.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Insha Allah.
To zan so ki wa masu kallon mu sallama sannan mu rufe kundin shirin namu a nan makaranta.
To masu sauraro na. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wa kowa fatan alkhairi. Ina wa masoyana da ma wanda ba masoyina ba fatan alkhairi. Allah ya bar mu da annabi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Taskar Sha'irai, wanda ni Nasir Salisu Jangul nake gabatarwa a kodayaushe a tashar mu ta AMD TV Hausa.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Labbaik sayyidil bariya farin uba dan abu da safarin ciki Allah mubajjali. Labbaik sayyidil bariya farin uba dan abu da safarin ciki Allah mubajjali. Dukkan abin da zan yi Allah shine gaba, wannan ta sa komai zan yi ba za na faɗo ba. Nai alƙawar bauta in ba shi ba zan yi ba, Allahu bai tuka a yau zan wa mun zani. Nan ka iya sanin ka Allah mamallaki, ina nufin salati ga mafi tsarkin ciki, a ko da yaushe yan gidansa suna ciki, Allahu har mazan da ke kwanan burtali. Ruwan da ya dake ga wannan shine ruwa, azanci na yi yan uwa kar ku yi damuwa. Maula ya sayyadi Sharif Sani garkuwa, shine ya ce na yau yabo ko a dandali. Labbai da sayyadi bariya farin uwa, dan abu da safarin ciki Allah mubajjali. Labbai ka ya uban ubanni mubaddali, labbai ka duk halinta kai ne mai hankali, labbai ka ya adan ado ya mukammali, labbai ka mai farin idanu da tozali, labbai ka mai duban sunaye tili-tili, maula ya kai kaɗai Allah ya yi wa rawani, maula ya duk motsin halitta kana gani, maula ya kai daban da kowa ya mai kwarjini, maula ya lashe biya koko in ce gini, maula ya kaci koko Allah suna gani. Dan abu da sabon ciki Allah muwazzani. Sarki ya ubangidan sarakai ya aje da kyau, sarki ya aran da zai hawa waye za ya
Wanda yau muke hira da Malama Fati Rayuwa. Don haka ku dakace mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Fiyo!
Wani na
Ai zan zo gurin ai. Zan zo gurin. A'a, mun tafi hutun takaitaccen lokaci muka shiga. Eh.